العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan nau'in yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya azurta mu isuwa wannan yammacin na yau, yammacin Litinin ko 25 ga watan Dhulhajji na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda yake daidai da 1 ga watan 7 2024 na miladiya. Muna da masallacin Al'imamu Qalun rahimahullahu ta'ala, wanda ke ƙarƙashin Markazul Muhajirina wal Ansar Islami, Zone 7, Government Layout, Dutse Alhaji, FCT Abuja, Nigeria. Muna cikin darasi mai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, shine alfiqhul Islami ko al-ahkamu al-islamiyya. Muna cikin darasin al-tahara, wato al-wudu, sifatu wudu'in nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a cikin littafin babban malami Fahad bunu Abdurrahman Ashuwayyib. Kuma wannan shine darasi na uku insha Allah ta'ala. Wannan karatu da yan uwa musulmi, mazanmu da matanmu, manufarsa shine a koyar da ibadodi na musulunci a aikace, koyar da ibadodi a aikace. Wannan alwala da za mu koya, gaskiya sai mun koyi ta a aikace. Don haka duk wani abin za mu karanta na ibada a nan, in dai wani za a iya aikatawa ne, to za mu koyar da shi aikace. Yawwa, in ma muka kai ga ainihin darasin zakka, sai mu ce to a kawo kuɗi mu hidda zakka. Masu shanu su kawo a hidda zakka, masu dawa su kawo a hidda zakka, masu zinari su kawo a hidda zakka. In aikin haji ne kuma za mu shata Ka'aba ta koyarwa, Ka'aba ta koyarwa insha Allah ta'ala. Ko da wannan dan dutse ne muna iya mai shi Ka'aba, mu yi Alhajarul Aswad, Ar-Rukun Yamani, Muqamu Ibrahim, abinan Hijr Isma'ila ga da rukunansa, Muqamu Ibrahim, mu tashi mu zagaya insha Allah. Duk abin za mu yi ne za mu yi shi ne a aikace. Sai dai karatun zai kasance a masallaci guda biyu, Masjidu al-Imam Qalun nan kenan, da kuma Masjidu al-Imam Ibn Jazari, Zone 4, number 34, duka dai a nan garin Dutse Alhaji a birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Dalilin da yasa muka sa wannan karatu kwana 5, Asabar, Lahadi Ibn Jazari, Litinin, Talata, Laraba a nan Al'imam Qalun, dan mun riga mun kwashe karatun asuba gaba ɗaya, mun ban mu Alƙur'ani shi muka kira wannan shekara Sanatul Qur'an. Da haka karatun asuba gaba ɗaya Qur'an ne, ƙira'a 10, ruwaya 20. Kuma ba za mu yadda mu sa wani darasi da asuba ba. To kuma ga buƙatuwa na al'umma na son su samu su san ibadodi, su san hukunce-hukuncen ibadodi, ana da buƙata ƙwarai da gaske. Kuma wannan abin da ya burge ni shine, wato mun yi darussa na kiran sallah a wannan masallacin da can ma Ibn Jazari din, kuma alhamdulillahi na ga an ɗabbaka kalolin kiran sallah ma yara ƙanana suna yi, kalolin iƙama suna yi. To shi yasa na ga cewa akwai buƙatar gaskiya mu ci gaba da wannan karatun gwargwadon iko insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon yi da yawa kuma mai kyau, kuma Allah ya karɓa, innahu waliyu zalika wal qadiru alai, ya kuma ba mu ikon yin aiki da shi. Muna kan babin ta'ariful wudu, wato ta'ariful wudu da kuma alwudu'u shar'an. Ta'ariful wudu muke akai. Aiwa, alwudu'u shar'an, me alwala a shar'ance? Mun ka kawo ayoyi, yanzu gashi mun kawo akan hadisai. Hadisin za mu tashi shine hadisi na uku a cikin littafin Sifatu Wudu'in Nabiyyi. An Ibn Abbas qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna ma umirtu bil wudu'i, an umurce ni in yi alwala, idza qumtu ila salah, Idan na tashi zan yi sallah, bi ma'ana idan na yi niyyar yin sallah, to an umarce ni da in yi alwala. Shikenan, yanzu an samu wajabcin, an samu masharu'iyyatul wudu'i kenan. Yace hadisi ne ingantacce wanda Abu Dawuda ya rawaito, hadisi na 3700 da ainihin 60. Haka Tirmidhi, 3760. Haka ka gani ko? Yawa. Wa Tirmidhi, haka Tirmidhi ya rawaito shi fil at'ima, a cikin babin abinci, 1700 da 848 nambar hadisi. Wa qala hasanun sahihun. Wa akhrajahu an-Nasa'i, al-Imam an-Nasa'i ya hida shi a cikin bolon na ɗaya, shahi na 73. Wa sahahu ash-Shaykh al-Albani fi sahiha, bolon na juzi, amma bai sa juz'in ba, shine matsalar da aka yi. Ya dai sa kawai alamar bolon, amma bai sa juz'in ba, sai ya sa dai nambar hadisi na 2333. Hadisi na huɗu. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: miftahu salati at-tuhuru, miftahu salati at-tuhuru. Mabudin sallah shine tsarki, shine ana nufin arwala ko kuma taimama. Wa tahrimu hat takbiru, haramcinta shine ayi kabbara. Wa tahlilu hat taslimu, halaccinta shine a ce assalamu alaikum, asallami. Abu Dawud ya rawaito shi hadisi na 60, Tirmidhi hadisi na 3, Ibn Majah hadisi na 275 da wasunsu. Wasahu a Shekul Albani a cikin sahiha. Gashi nan dai, hadisi na 5761. Me ma'anar wannan magana? Miftahu salati tuhur, mabudin sallah shine tsarki. Bai za a yi kai sallah sai da tsarki, sai idan lalura ta kama. Idan lalura ta kama, ya halatta mutum ya sallah babu alwala, babu taimama. Na ɗan yi ƙoƙari ma na rubuta wata ƴar ƙaramar risala akan wannan fanni. Dalilin da yasa na rubuta mutum ya halatta mutum ya sallah babu tsarki, babu arwala, babu taimama idan lalura ta kama ta gaskiya, shine wata rana da muka je wata umra cikin Ramadan, sai sallan magariba ta kama muna sama. Da magariba ta kama aka ce to yanzu a yi, aka ce to za a yi buɗe baki. Jama'a dai suna azumi. Ka san wallahi malam, a Najeriya ana son addini malam. Ni dai masallacin nan in ba mata masu haila ba, to ni ban ga wanda bai azumi ba. Gaba ɗaya malam masallacin mu kusan wajen ɗari nawa a cikin jirgin nan, amma wallahi duk azumi ake malam, sai dai ɗaiɗaiku inda suke. Saboda haka da aka zo aka ce za a raba abinci, irin abinci da ake raba a cikin jirgi, da aka zo aka raba kawai wuce kawai ake akan kujeru, kowa azumi yake. Nan ne na ƙara yarda da cewa Najeriya Allah ya muna son addinin musulunci, illa kuma Allah ya jarabe mu da jahilcin addinin. Amma dai son addini, son Allah da son annabi, wallahi muna da shi. Mun gode ma Allah da son addini da kuma kishinsa. Duk azumi ake. To ana nan kawai sai gashi mun zo magariba ta ƙarrabo, rana tana neman za ta faɗi. Aka ce to a ba da fatawa. Sai suka duba, suka duba, sai Allah ya sa aka kadara ta sa aka saka ni in ba da fatawa a cikin jirgi. Ya za a yi? Na ce in lokaci ya yi za mu yi buɗe baki. Aka ce to amma haka a manta, yanzu inda muke ɗin nan fa muna ƙafa 35,000 ne a sararin samaniya. Don haka rana za ta saurin faɗuwa, za ta faɗi a duniya, a inda muke a doron duniya, amma mu a can inda muke muna ganin rana. Za mu yi buɗe baki mu kintata da buɗe bakin da abinan duniya a ƙasa, tuna mu yanzu ba duniya muke ba, sama muke. Za mu kwatanta mu yi buɗe baki da duniya mu tare da ce a'a, in dai muna ganin rana sai ta faɗi. Dan babu dalili, ban da wani dalili da za a yi wannan kiyasin.
Na ce in dai muna ganin rana ku bari za ta faɗi, ai za ta faɗin, komi muke sama za ta faɗi ai. Ana nan ko rana ta faɗi, muka ce to mu yi buɗe baki, aka je aka yi buɗe baki. To sallah fa? Ce kowa ya yi sallah. Aka ce a yi arwala, na ce a'a. Mutanen jirgi za ku yarda? Suka ce ba za su yarda ba. Saboda taron mu gaba ɗaya aka ce kowa ya tashi ya je ya arwala, to ruwan jirgi za su ƙare. Kuma ɗan kwantena da ruwan arwala suke zuba da ruwan tsarki suke zuba za ta cika. Idan ta cika za ta fara leaking, idan za ta fara tsiyaya. Idan ta batse da ta fara tsiyaya, to jirgi na iya samun matsala. Saboda haka ruwan nan an tane su kawai ɗan kama ruwa ne kawai, banda arwala. Saboda yawan mutanen hankali bai ɗauka cewa kowa je arwala. Abin da su suka faɗa kenan. Muka ce to shikenan, mu ba mu jayayya da harkar jirgi, domin yanzu muna akan siraɗi. Aka ba da fatawa cewa to yanzu ba maganar arwala, to yanzu mu ya rage? A bari sai an sauka a haɗa sallah? Muka ce a'a. Abin da muka karanta ko a fiƙihance mas'ala ce guda huɗu. Wa man adimal ma'a was sa'ida, wanda ya rasa ruwa da zai yi arwala ko ya rasa ƙasa da zai yi taimama. Wanda ya rasa ruwan arwala ko ya rasa ƙasa da zai yi taimama. Tayyib. Ko kuma ga ruwan amma ba zai iya yin arwala da su ba, ko kuma ga ƙasa ba zai iya taimama ba, duk hukunci su ɗaya. Ba zai iya taimama da su ba saboda halin da yake ciki, ko ɗaure yake, ko kuma a'a saman ice yake, babu inda zai tsaya ya yi arwalan, ba inda zai aje abin arwalan ya yi arwalan, ko kuma saman ice yake, ƙasa babu inda zai aje ta ya yi arwalan, ko kuma bai da lafiya, bai iya taɓa abin nan ƙasa, ko bai ba iya taɓa ruwan. To duka hukunci su ɗaya na wa man adimal ma'a was sa'ida, wanda ya rasa ruwa ko ya rasa ƙasar taimama. Fatawoyi ne ga su kamar haka: yusalli wa yaqdi, la yusalli wa la yaqdi, yusalli wa la yaqdi, la yusalli wa yaqdi. Haka fatawoyin ga suke a mazhaban Malikiya fa, ba wata ba. Haka muka karanto a cikin littafin Malikiya. Fatawa ta farko, yusalli wa yaqdi, yayi sallarsa babu arwalla, babu taimama, amma ya rama. Idan ya samu ya sauka, in jirgi ne ya sauka, sai ya je sai ya arwalla, sai ya sallah. Sallolin duk da yayi ba alwala babu taimama sai ya rama su. Shine yusalli wa yaqdi. To wannan akwai tsanani a ciki. Musulunci bai zo da tsanani ba.
In jirgi bai sauka ba kuma ya riga ya sallah.
Eh?
In jirgi bai sauka ba kuma ya riga ya sallah.
A can jirgi, yusalli wa yaqdi, yayi sallah ya rama. A yana cikin jirgi ne tunda ya rasa ruwa, ya rasa ƙasa taimama ko? To in jirgi ya sauka sai ya rama.
Idan jirgi bai sauka ba kuma in kaddara kenan, wato ya riga ya
In ya mutu? In ya mutu ya yi sallah mana. Ya yi sallah. In ya mutu ya yi sallah. To kaga wannan ma ba ƙaramin wa'azi ba ne. In ya mutu ya yi sallah mana. Ƙwarai kuwa, yusalli wa yaqdi. Shine fatawa ta farko. Fatawa ta biyu, la yusalli wa la yaqdi. Ba zai yi sallah ba, kuma babu ranko a gare shi. Wannan kuma ita ce haƙiƙanin fatawar Maliki ba. Hadhihi hiya al-malikiyya asaliya. Yayi sallah, kada yayi sallar. An ɗauke mai sallah kuma an ɗauke mashi ranko, ba zai ranka ba, sallar ta faɗi. Kuma kowa da nashi dalilai fa. Shi yasa na rubuta ɗan littafi akan wannan matsala. Da na je Garki dai na yi daura a kansa, babban malamin Farfesa Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo har ya yi mani abin da me ake kira raha. Ya ce, ha, ya ce zo wannan abu kuma sai an mashi daura. Na ce, aka roƙa Allah, ku ilimi a gare ku ba komai ba ne, kuma kuna cikin mutane ɗaliban ilimi. Mu a nan, to abu kaɗan in ba tsaya ka yi ba, ka da gargaje, jama'a ba sa fahimtar shi, sai su ruɗe. Shi mamaki ya kai, wai akan wannan matsala sai an yi daura. Na ce, wallahi sai da muka yi daura akan ta, aka roƙa Allah. La yusalli wa la yaqdi. Kaga fatawa ta biyu kenan ko? Fatawa ta uku, la yusalli wa yaqdi. Kada ya sallah kawai, ya zaman shi haka, ai ta tafiya, ai ta tafiya. Idan an faɗi shikenan, an faɗi ba sallah. Ko ba haka ba? La yusalli wa yaqdi, amma in ya sauka jirgi ko ya samu hali Na yanayin ruwa, to shi kenan sai arwala, sai ya rama sallah. Wannan fatawai ba uku kenan ba. Fatawa ta ƙarshe shine yusalli wala yaqdi, yayi sallah ba zai rama ba, ta zama ada'i lahiyyar sallah. Yusalli wala yaqdi, yayi sallah ba ramuwa. Wannan kuma ita ce fatawa Ashabu daga cikin malaman Malikiya, in ba na manta ba. Ala ai halin, sai muka kalli malamai na sunna masu kwaɗayin bin sunna, sai suka bi diddigin wannan fatawoyin guda huɗu, sai suka gano wannan fatawa ta ƙarshe, yusalli wala yaqdi, ita ce ingantattar fatawa ta dace da sunnan manzon Allah. Ita ce ta dace da aya, ta dace da hadisai, ta dace da duk wani sauƙi na musulunci da kuma girman ita sallah ɗin. Ina fata an gane ko? Yusalli wa yaqdi akwai tsanani, yayi sallah kuma in ya sauko ya sake arwala, ya sake sabon sallah, akwai tsanani. La yusalli wa la yaqdi, kada ya sallah kuma an ɗauke mai sallah, ita kuma akwai hatsari. Kun gane magana? Akwai hatsari. Ba haka komai za a ce ba ka da abin nan ba, an ɗauke ma sallah haka kawai, sallah ta waɗe gare ka, ina. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah ta zama abun ƙayyade ma lokaci ga mumuni. La yusalli wa la yaqdi, la yusalli wa yaqdi, kada ya sallar amma ya bari idan ya sauka ya rama, shi kuma akwai sakaci. Ko sakaci ne? Waye ce maka zaka sauka? Waye ce ma zaka sauka jirgin ko motar? Waye ce maka zaka kai lokacin zaka samu ruwan? Akwai sakaci, akwai nau'i na walakanta da sallah da ganin ta ba koyi ba, haka kawai kai ta zama, ai ba zai yiwu ba. Yusalli wala yaqdi, yayi sallah ba ramuwa, ita ce ta daidai da nasosan inna salata kana ala mu'minina kitaban maquta, fa'budullaha mastata'tum. An gane ko? La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Da dai sauran dalilai suke nuna a yi sallah a farkon lokacinta. Jama'a, ina fata an gane ko? To shi yasa aka ce miftahu salati at-tuhuru, mabudin sallah shine tsarki. Dan haka tsarkin nan idan zai yiwu sai a yi shi, idan ba zai yiwu ba, lalura ta kai ga ba yadda za a yi, kamar wanda aka kama aka sa a prison ko kuma aka yi kidnapping nashi, to duk halin da mutum yake, in dai yana da hankali, to ya daure ya yi sallah, ya yi sallah. Idan yana iya yin tsaye ya yi, in an hana shi motsi ya yi ta a zuciyarsa. In an hana shi ya duka haka ya ruku'u, a wajen sujuda ya dan ƙara haka, in duk an hana shi wannan motsin, yadda yake a haka ya yi shiru, ya yi ta a zuciyarsa, ya yi ruku'u a zuci, ya yi sujuda a zuci, ya yi karatun Fatiha da sura duk a zuci, ko da bai buɗe bakinsa ba, idan har yana ganin idan ya buɗe baki za a kawo mashi hari, cewa ana ganin zai yi addu'a ɓacewa ne. Ka san akwai mutanen da su da kaga ka dan fara addu'a sai ga bacewa kake son kai, musamman idan kana hannun wasu jami'an tsaro jahilai, ko kana hannun wasu 'yan ta'adda ko abu makamancin wannan, sai ce za ka zo da spirit ko menene, za ka ɓace, sai a hana ka ita. To da haka sai kai shiru kawai ka ci gaba da ainihin yin sallaka yadda kake. Dan inna salata kana ala mu'min da kitaban maquta, ba a barin lokacin sallah wuce. Dan haka mabudin sallah shi ne tsarki. Wasu so suka ce a'a, ka yi taimama ɗin a haka nan, ka kaddata ga ƙasa nan, ka kaddata ga ƙasa nan, ka ce Allahu akbar, sai ka buga, sai ka ce bismillah, ga ƙasa nan ka buga. Ko da can kake cikin jirgin sama, sai ka yi haka, sai ka yi taimama a haka nan. Amma duk wannan takalifanci ne, duk wahala ce. Yusalli kawai wala ya qadi, yayi sallah babu ranko. Da haka wannan ina kira ga 'yan uwa, kowa ya san cewa yin sallah babu taimama, babu alwala ya halatta a uzuri na gaskiya. Uzuri da gaskiya, uzurin da ba yadda za a yi ka iya yin taimama ko ainihin alwala. Kuma idan ka bari lokacin sallah zai zo ya wuce, banda idan lokacin sallah ba zai wuce ba, za ka samu ruwa ko za ka samu ƙasar taimama, za ka iya samu kafin lokacin sallah wuce, to za ka iya yi. Shi Ibn Usaimin ma, ko da lokaci laruri bai yadda ka kai sallah ba, kamar azahar, idan lokacin farkon sallah azahar daga inuwar mutum an cire zillin zawali, rana ta karkata, bayan an cire zillin zawali Har ya zuwa tsawon inuwar mutum. To Ibn Usaimin shi kar ka yadda wannan lokacin ya wuce ba kai sallah ba. La'asar kuma daga inuwar mutum, daga farkon tsawon inuwar mutum zuwa inuwar mutum sau biyu ba da zilli zawali, shi Ibn Usaimin bai yadda ka wuce wannan lokacin ba, ka kai cikin laluri shi a gare shi. Amma gaskiyar magana shine laluri dai na azahar shine rana ta faɗi, wucewar lokacin azahar gaba ɗaya rana ta faɗi. Haka la'asar ɗin ba faɗuwar rana, don lokacin ne lokacin sa yake wucewa gaba ɗaya. Magariba kuma bulluwar alfijir, haka isha'i bulluwar alfijir, duk lokacin sa yake karewa. Asuba kuma bulluwar rana ne lokacin sa yake karewa. To don haka in dai lokacin sallah muhtari ma zai wuce, tunda baka tabbacin samun ruwa, kana iya yin sallah ka abunka. Yusalli wa yaqdi wala yaqdi. Wa tahrimuha at-takbiru, haramcin sallah shine kabbara. Bi ma'ana yanzu a nan inda nake a haka, ya halatta in sha ruwa, ya halatta in ansa waya, ya halatta a yi man sallama in ansa, ya halatta komi duk in yi wanda musulunci ya halatta in yi. Ya halatta in yi dariya, ya halatta mu gaggaisa da mutane, in yi tambaya a yi man tambaya, duk ya halatta. Amma da na ce Allahu akbar, to duk waɗannan abubuwan gaba su kuma haramun. Shi ake kira at-tahrimu, ma'ana shi ake kira kabbara harama. Kabbara harama, harama ne haramta komi wanda da ya halatta a gare ka. Yanzu babu abin da ya halatta a gare ka sai waɗannan ayyukan da manzon Allah ya koyar a yi a cikin sallah, irin su karatun Alkur'ani, tasbihi, yin ruku'u, ɗaguwa daga ruku'i, sujuda, tasbihi, da haka dai. Ina fatan jama'a sun gane. A lokacin haramun ne ka sha ruwa, haramun ne ka ansa waya, haramun ne a yi maka sallama ka ce ka amsa, duk haramun ne gaba ɗaya. In dai ba sallar nafila ba ne, ya zama mahaifiyarka ce ta kira ka ko mahaifinka, to kana iya yanke sallar ma gaba ɗaya ka tafi. Domin amsa kiran mahaifiya da amsa kiran mahaifi shi wajibi ne, yayin da ita ko sallar nafila sallar nafila ce. To wajibi na kawar da nafila. Amma dai sallar farilla ita kam ba a ansa waya, ba a duk abubuwa sun haramta gaba ɗaya, sai abin da zai auko maka na lalura. Kamar idan abu ya auko maka na lalura, kamar irin atishawa da sauransu, ko haɓo ya zo maka na jini, to irin wannan lalura in ta zo shi kenan ana iya abin ga. Amma muddin lalura ba ta zo ba, babu wannan. To a fahimci wannan ka'ida. Yawa, da ka ce Allahu akbar, komai ya haramta gare ka. Shine ma'anar kabbara harama. Sai mala ya ce me gaba? Wa tahliluha taslimu, halaccinta shine sallamewa. Da ka ci, da ka gama ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, to komi ya dawo halal kuma. Shan abinci ya halatta, shan ruwa ya halatta, ya halatta ka ce ma wani assalamu alaikum wa alaikum salam. Wannan azkaru da ake bayan sallah, ana tasbihi subhanallah, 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 kana iya yankewa ka ce wani dole kawo ma ruwan can niya, sai ka ci gaba. Kana iya shan ruwa sai ka ci gaba. Kana iya karɓa waya sai ka ci gaba. Ba wanda ya hana ka. Amma saboda jahilci da zo ana yi sai ga ayi taɓi, wai azkaru yake yi. Kai dan uwanka ce ma assalamu alaikum. Yin sallama sunna ce, amma amsa ta wajibi ne. Amma sai haka wai azkaru yake yi. Ba wani abin da yake haramta mutum ya yi magana in ba sallah ba. Babu wata ibada a duniya da take da ya haramta a kace ta a yi magana in ba sallah ba. Ita kaɗai ce ibadar da idan aka fara ta, idan aka kace aka yi magana, to sai dai idan magana a cikin sallah ne, liman ya rikice, ya rasa yadda za a ce subhanallahi ya miƙe, subhanallahi ya zauna. Ka samu kai mamu ka ce mashi ka yi raka'a ta kaza ne, to wannan magana ta gyaran me ce ya halatta. Amma in dai ba ita ba, babu. Sai dai idan an yi a cikin raukanuwa, to sai a gyara ta da me? Da ƙabli ko ba'adi. Jama'a jama'a sun gane ai. Dan haka tahrimuha Kabbara Allahu akbar. Halatta ta shine sallama, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, komai ya dawo halal. To wannan shine ma'ana wannan hadisi a taƙaice insha Allah ta'ala. Rawahu Abu Da mun gama shi ko? Na mala fadl. Fadl wudu'i, muhimmancin alwala. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, maza Allah ce ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya, kuna son in nuna muku abin da zai yahe maku kurakurinku, wa yarfa'u bihi darajat, Allah zai ɗaukaka maku darajojinku da shi. To ku saurara ku ji. Ala adullukum, kuna son in nuna maku ma ala akan wani abu, ma yamhu Allahu bihi al-khataya, abin da zai yaye maku kurakuri, ƙananan kurakuri, ƙananan kurakuri banda kaba'iru, wa yarfa'u bihi darajat, ya ɗaukaka darajojinku. Kana son gafara Allah? Eh. Kana son ka samu daraja a wurin Allah da a wurin al'umma, duk Allah ya ɗaukaka kai daraja ka? Kalu suka ce bala, eh ya Rasulullahi, ya manzo Allah. Kala ce isbagul wudu'i, cika alwala al makarihi, lokacin da ba a son yin ta, lokacin sanyi a cika ta sosai, a yi ta full, a daure. Wa kasatul khuda ilal masajidi, da yawan taku taku zambiya taƙa zuwa masallatai dan yin sallah. Ka bar gidanka ya zama ka yi sa'a akwai ɗan tazara tsakanin gidanka da masallaci, ka ɗan taka ko da tako 100 ko tako 200 ilal masajidi. Wantizaru salati ba'da salati, da kuma ainihin jiran wata sallah bayan ai wata sallah. Ka sallame sallah ka zauna nan kana jiran wata sallah ta zo kai. Fadhalikumur ribatu, fadhalikumur ribatu, fadhalikumur ribatu, inji manzon Allah. Wannan shine ribadi, wannan shine ribadi, wannan shine ribadi. Ana nufin zaman dako. Asalin ribadi shine inda sojoji suke zuwa bakin boda su zauna su gadi kawai, zaman gadi, gadin gari, gadin daula, gadin dukiyoyi wanda jami'an tsaro suke, shi ake kira ribaɗi. To wannan ribaɗi, duk wanda ya mutu wannan ribaɗi ba ƙaramar magana bace ba a wurin Allah, daraja gare shi ƙwarai da gaske kuwa. Annabi ya ce wannan shine ribaɗi, wannan shine ribaɗi, wannan wato wani nau'in jihadi ne musamman. To kun yana daga cikin abin da Allah zai kankare mutum zunubin shi, ya ɗaukaka darajar shi. Shi yasa akwai wani soja da labari ya zo muna, aka ce ya zo yana kurtun soja, ya je wani zaure a Zaria, ya ce yana son ɗaukaka. Sai wannan shehin malamin a Zaria sai ya ce mashi, na umarce ka da dawama da alwala, duk lokacin da kake ka tabbatar da kana da alwala. Idan dai har alwala ka ta kare, to kai ƙoƙari ka sake alwala, ya zama ko da yaushe kana da alwala. To kuma har yanzu mutumin nan har yanzu yana raye, har yanzu wannan bawan Allah, Allah ya ɗaukaka darajar shi a duniya baki ɗaya, ba wai a Najeriya ba. Saboda haka duk wanda yake son ɗaukaka a wurin Allah da kuma gafara zunubai, ya lizimci riƙe arwala ko da yaushe, ko da yaushe ka zama kana da arwala ƙwarai. Eh, an gane ko? Yawwa. Ga wani hadisin an Abi Hurairah radiyallahu, wannan hadisi Muslim ya rawaito shi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza tawadda al-abdu, idan bawa yayi alwala, aw al-mu'minu koko mumuni, fa gasala wajahu, ya wanke fuskarsa, kharaja min wajhihi kullu khati'atin, duk wani zunubi, wato nazara ilaiha, duk wani zunubin da ya kalla da fuskarsa, to sai ta fito gaba ɗaya, ma'al ma'i aw ma'a akhiri qataril ma'i, ko dai ya zub ya hito da ruwa gaba ɗaya, ko kuma zunubin ya ƙarasa tsiyayewa da ƙarshen ɗigon ruwan da zai tsiyayewa. Idan mutum ya zo ya yi arwala ya wanke fuskarsa, to wannan fuskar da zai wankewa, To zunubin zai fita. Duk abin da ya kalla da fuska, to zunubin zai tsiyaye gaba ɗaya ta hanyar tsiyayewar ruwan wankin fuskar. Ana za mu tsayawa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.